Nawa za a samu kuwa wannan gona? Wanda dai ta riƙe da ba ma wannan 700. Takin shanu 700 a zube shi a gona. To ban ƙi ba labarin da ake bamu ana wajen lafiyar nan akwai taki. Sai dai babu yadda za a ɗauko shi, to a je a ce su tara shi, mu mu je mu kwaso shi. Mu yi jerin taki 700, kai gona ta yi kaɗan. Gona ta yi kaɗan. Kuma da za a ce da malam da arziki ya ɗore. Da masallaci ya gaba arziki, duk ka ƙyale sauran duk abin da kake shiri aka samu wannan an gama. Abun da zai zama albarka ya zama ninki ci rana ɗaya ne za mu ci. Ne menene ma ne gobara ciki ko menene cin rana ɗaya kumburin ciki. Cin dare ɗaya ne ba rana ɗaya ba kumburin ciki dai. Jigala kalli Idris da kyau. Kai da karon cin dare ɗaya kumburin ciki. Ka ci ka ci ka ci ka ci ka juya gashi nan abincin da sauran. To wannan shine wannan, amma wancan cin dare ne. Cin dare ne. Shekara na za mu na amfani da wannan. Ko taimako za ku dinga duba inda zai mana albarka. In mutane ne muka ba su kuɗi suka taru, a kirawo su a ba su kuɗi, malam ba za su yi aiki ba kwata-kwata. Yadda aka haka yake zama ana jiran to yadda Alhaji ne kai ma iyaka ba ka iya wa mutum. Ba haka kwatankwacin wa'inda yunfiquna amwalahum suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, ay ta'atuhu kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Fakadhalika nafaqatuhum, haka ciyarwansu. Tada'afat, ana ninka ta li sab'i mi'ati dha'ifin, ninki 700. Ana cewa wannan shine tashi farko, idan Allah ya karɓa ma wannan ɗaya ana ƙirga shi ana ninka shi miliyan. Ya danganta da irin ikhlasinka, da irin amfanin sadakarka, da irin manufan abin da aka ci nasara a sadakarka. Don kullum nasara fa sai mun ganta a sarari take nasara. Amma don an kashe kuɗi, an don kashe kuɗi, mun watsa alhamdulillah an kashe kuɗi, a gaskiya ba mu ga natija ba, ba a ci nasara ba, asara akai. Asara akai. Ana ninka shi miliyan. To amma ba a kawo shi ba a nan suran ba, a wannan tafsiri bai kawo shi ba, amma akwai shi. Warada fil hadith alladhi akhrajahu Ahmad, hadisi da 18,036. 19 kai nace 18 ko? Wa Tirmidhi hadisi na 1625. Wa hasanahu an Khuraimi bin Fatih al-Azdi qala qala Rasulullah man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, duk wanda ya ciyar da ciyarwa fi sabilillah. Sai dai na yanzu ana neman mutane ku bambance fi sabilillah. Don akwai wanda zai daga roba a makabarta ya ce fi sabilillah. Abinda ka bayar a makabarta ba fi sabilillah ba ne ba. Zai yiwu idan misalin katanga ake, katanga ta shafi musu wannan fi sabilillah, amma wannan wa'annan za a biya. Kuma mutane ne ke da haƙƙin biyan kuɗin a haƙa musu rami. In an je gaba ɗaya da ramin da wane ne da wane ne za ka biya kaza. Ya kaci kawai ka je ka duba inda za a sa ɗan uwanka, ya yi ma ya yi ma. Mutum in ya mutu farko abin da ake ɗiba a dukiyarsa yadda za a je a binne shi. To amma sai a wayi gari samu yan wiwi, yan menene sun tare a makabarta su haƙa rami su dinga bara su dinga bara a fi sabilillah har zagin ka sai su yi. Idan aka duba aka ga attajiri ne ya mutu, kila mai ga gwamna can, ga minista can, ga kwamishina, ga wane ne, ga shugaban yan sanda, ga menene, to a ran nan an kace wannan ramin 20,000 ga 20,000 ba za a yi masa bara ba, sai su dinga zage ka. Ana cewa me yake da suna, ki ƙoƙari da Allah ki san yadda zaki da yaron nan.
Abin nan ana cewa wai idan ana bara a kasuwa makafi sun jero, idan suka zo rumfar ka kai haka, sai ɗan jagora ya ce maciji ya fasa kai, maciji ya fasa kai. Na haka muce za ka ji habaici, idan bai bamu ba Allah zai bamu. Daga wannan zaki na fili. To su ma yan kabari yanzu, yan makabarta, an kaje yadda ake yadda suke gaya wa mutane maganan banza. Akwai lokacin da wani a makabartar da ya miƙe fa akan wai ba a kawo musu sadaka ba, ya dinga tsiniya wani attajiri, kuɗinsa na banza, kuɗinsa na wofi, an biya shi kaza, an biya shi kaza. Zai zo wuri na yin magana na banki shi. Ma'ana ba banka da duka ba ne, banza da shi da kalli wani wuri. Ya fita ya dinga zage-zage malam. Wai sai da ɓoye baya a zage shi, ya riƙe kuɗinsa bai bayarwa fi sai ai shi ma nan za a binne. To shi ma mai magana ya zaka binne shi wurin. Jahilci ke cin mata addini ba a yin sadaka. Labudda a zauna a karanta shi, a yi shi a karance. In ka ɗauko misali ramin nan duka duka an tashi tona ramin nan guda nawa ne, rana ɗaya za ka yi tona biyar. Doka ko 5,000 5,000 ne sau biyar, wannan aiki ne zai baka wannan. 5,000 5,000 sau biyar nawa zai kawo? 25. Wannan aiki ne kullum za a baka 5,000 a 25,000. Wannan aiki ne. Ko masu ƙasa ana da bashin su bai wuce haka ba. An ka duba 25,000 sau 30 ranar alami. Ga mai gadin sana da kalkuletan gabu. To sai ka ga musu kasu neme ka masallaci. 100,000? Kai, 750,000. To wa ke ɗaukan 750,000? Duk da albashin kala-kala dai, ga albashin da za a ga jama'a, ga hakikar abin da ake bashi, ga ƙololuwan abin da ake bashi. Za ka suke ba wanda za a ga jahilai mutanen gari sai ce 750. Ke ga yawa ba suna samun kuɗi, ga ya mace ina da ɗayan na tsakiya, akwai kuma na ƙoli wanda ga za ka karɓo shi ka zo ka raba mutanen ka shi kuma. To kaga wannan masifa yau ce. Da haka a ce a waye gari sannan ku yi rikici da wani sana talaka, yan wuyi su suna zagin ga makabarta. Don kaɗan akwai dan da wannan ya mutu, malam da dai na tsaya na zage za mu yi faɗa. Amma sai na ga bai kamata mu yi da su. Mutuwar Malam Ibrahim mai photocopy muke ce masa nan. Ba mai photocopy ne ba. Kawai saboda ya ga inda nake tsaye ma akwai kwamishina uku ne ko biyu. Can ga kaza shi ke na ce to yadda muke zaune da ɗan talakin nan in muka ce mun bari an masa bara ne sai na ga bai yi ba. Duk rintin duniya ɗan talakin nan dama in dai baka gan shi a nan gurin na ba malam bai da lahiya. Ko tafiya zai in bai gaya min ba zai samu yan masallacin na ya gaya wani. Za a gaba a gane ba. To na tafi gari na tafi kaza wani aiki ya taso min zai bugo ko zai yi wane ne. A ce ɗan talakin nan ya mutu muna kallo ana yawo a kansa ana gurguza kwano ana fi sabilillahi. A taimakawa wannan mutum fi sabilillahi wahalan aikin binne shi da muka yi mun tsare kanmu ne fa saboda hidima gare ku. Sai na ce ga 10,000. Ba wanda ya san za ba danginsa ma ba san ni ba ma san danginsa ba. Ya ce to wanda ɗan uwanmu ne gashi gashi nan muka so a kawo shi ai mu yi masa sallah a nan. To amma dai tun da dangi dangi ne suka ce can suke so ce ba komai ina nan zuwa. Mala haka suka dinga zagi na. Taɗe ne ma suka yi. A'a to malam me yasa zaka ci haka? Idan kun yi kaza sai kai kaza kaza banda zagi ba su zage ni ba irin zagi sosai. Amma baƙaƙen maganganu. Don me zan musu haka? Ga attajirai an samu, ga ma'aikatan gwamnati manya-manya sun zo, ga abun nan mutum ɗaya ba zai bada 10,000 sannan na je na bada 10,000 na ce ba za a yi bara ba. Dai kamar da in zazzage daga bai kamata in yi haka ba. Ai makabartar ba dole ce ba mu je wancan wurin ɗin har muddin irin waɗannan suke riƙe da makabarta. Mun dawo kusa da mu an gwamma.
Ni ma in na mutu ne dai ku kai ni nan, kar ku kai ni can. In Allah sa na mutu a nan gari. In kuma na mutu a wani gari, wannan kuma shi kenan yadda ta samu. Amma dai nan kuna ji Alhaji ba wasu wasiya ce. Ya san Allah ji kan Alhaji Bature wanda ya mutu ya ce to kana nufin wasiya kake mana? Yace gaskiya ne, wasiya nake maka. Dan nace in na mutu ban san wani mutum ya zo ya zauna nan, ban san ranar a ce ba je aiki ba. Yan ta ɗabi'u kowa ya je makaranta, in an dawo daga birni ne kar ma ku tafi gaba ɗaya, ku riƙe mana waɗannan yara a tura daidai misali, ba abin da za ku yi ku gaje. Saura kuma kun samu mai karatu kuma ya kamata a layi a ci gaba da karatun layi. Haka na ce muku, ce nan wasiya kake mana? Na ce wasiya ce. Shi ya mutu wasiyan dole dinga jaddada ta. Yadda na faɗi muku ɗin nan haka za a yi. Masoyi na shine wanda zai jajirce a ci gaba da aiki, wanda duk itaron min a zauna za ku karɓi ta'aziyya, za ku yi wane ne, ban yafe muku ba. Ba zan iya ba. Ba zan dakata abin da kuke son saba wa Allah ba, ku banne da rikici a can. Wanda can ɗin nan dole a taimake ni abin da zan tsira, duk inda zan je a taimake ni yadda zan samu wani tsira wurin Allah. Ko in zama ko ban tsira ba, gaba ɗaya zama na ɗan tabuka ko kaka. Wannan shi ne. Ban da bukatan a taro wannan ya zo ya zauna, don masu taro wannan za ka duk ma ba naka ne za su zo su zauna su taro ba. Ba nan nan na tafi nan ana gaɗa da ba da wasu kawai aka zaɓo su bire su kawo kan mimbari. Suna fire huɗu ba, an taɓa fire huɗu ba nan masallaci. To da izinin waye zo yi fire huɗu ba? To saboda haka wannan lamarin yake. Man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutiba lahu bi sab'i mi'ati dhifin. Kaga daidai da aya. Za a rubuta masa da wannan guda 700, nunki 700. Albani ce hadithu sahihun. Unzur al-Mishkat, hadisi na 3000 da tamanin da me yake da suna? Wai da 700 ko da 826. Lamarin dole ne ma har in fara da marmalewa. Wannan kenan a cikin wancan naharu. Wallahu yudha'ifu akthara min dhalika aw gama wani. Allah na nunka sama da 700. Ya danganta da irin ikhlasin mutum, ya danganta da irin yadda sadaka ta fa'idantar, ya danganta irin wurin da ido toshe, ya danganta da kallon inda idace ya sa sadakan nan ta zo daidai da bukatarta ta ba da fa'ida. Tunda in an ce a ba da sadaka dole ka nemi inda ya dace akan mai menene fa'i, in an yi an gama me zai haifar.
Wannan sadaka fi sabilillah. Sai an yi aiki da ita ko kuwa niyyar mutum tana.
Wannan irin niyya sai ka sata inda za a yi aiki da ita a iya saninka. Ba ka saba mutane na aiki na masu masallacin nan ga miliyan 1 ku zuba a yi aiki. Ka san ya suke aiki? Ka zo ka sa ido ka kalli miliyan ɗinka inda za a sata. Sau nawa yanzu musibar da ta kashe ƙasar nan sai awaye gari rijiya ta tara ruwa amma gugan ya ƙi raba ruwan. Da rijiyar ta sa ido ai da an kai ruwan inda ya dace. Wannan takabburanci ne ke damun mutane, mutum ya ba da kuɗi shi babba ne. Ina ruwan wani da kuɗinka? Yanzu ba gani wani murna ake ce an yi mutuwa a gida kaza, to shi kenan da Allah waye zai je da Allah in ba attajiri ya tashi zai ce Allah ya gafarta malam da Allah kai wa gidan marayun na miliyan 1. Sai ka karɓa kana ta an aike ka. Ai aikin ka ya wuce wannan. Ka wuce aike ka kan kuɗi. Dole kyanta ka fito ka ce masa in su bar shi, amma yaro baka da kunya. Ni za ka aika? An kai kuɗi. Saboda zan samu nawa? Kai ka san da man neman komai abin ka. Kai da Allah ya ba kuɗin je ka kai musu. Sau nawa a gida za a ɗauki dukiya a ba wa mutum ka gani zalunci a gidan.
Yanzu kaga idan aka yi mutu, aka ce attajiri ya mutu ko malami ya mutu, to kowace ta wasa bukanta ta buɗe jakarta, in aka bayar nata ne. A gaban jama'a za ka ce, za ka ɗauka ka ce gashi a rabawa matansa kaza, kaga ka keɓe ba na wancan ne ba, a rabawa matansa kaza, ana zuwa ɗaya ya tawo kai. Ni aka ba. Dama ɗana yaron shi ne. Faɗa fa sosai, kaga wani yaƙi ne aka haɗa. To amma an ka san haka ne kai attajiri, ka je da kanka, wannan abawance da iyalanta, wannan abawance da 'ya'yanta, in ma wani abu ne ta yi wa 'ya'yan. Wannan abawa ne, wannan abawa ne, wannan abawa yayansa saboda ɗawainiyan jama'a. Sai ka je ka raba da kanka, amma ni zan je maka wannan? Misalin a ce gani ne, kai ka san ba zan iya ba. Ni kan ba zan yi ba. Saboda ba zan ɗauki abun da ba zan iya ba in jawa kaina masifa gobe kiyama. Oh, ba zan iya ba. Ka je kai Allah ya ba kuɗin, ka je kai da kanka. Amma in ka je ka dunkula ka je ka ba su dama, ɗaya dannewa za ta yi. Abinci in aka kawo aka ba su, ɗaya dannewa za ta yi, ni aka ba. Balantana a ce babban ɗanta ka ba saboda zai tausaya aka kannan, balle ce ɗaki daban-daban, can ba za su raba ba. To wanda ya fara irin wannan, ta yaya suka samu tarbiyya akan wannan, bai kake zaton wannan ran da abin ya wuce gaba? Wannan kai kake da kuɗi, kai ta shafa. In kuma ba haka ba, ka yi sadakar ka banza, ba ta dace inda ya kamata ta shiga ba. Yazidu man yasha'u. Allah na daɗa wa wanda ya ga dama min khalqihi almunfiqina fi sabilihi min fadlihi, kuma wannan daga aljihunsa. Ba ladan sadaka ne ba, wannan zai ba da shi ne haka. Alimun, kuma yana sane da bi man yastahiqqul mufadala. Wai Allah ya san wanda ya kamata ninkawa. Amma asalin da ya farashi albashi, tsuran albashi, tsuran sakamakon wanda ya aiki fi sabilillahi 700. Amma daga 700 nan Allah na duba wanda ya dace ya ninka masa, wanda ya dace ya ninka masa, wanda tashi ta ba da fa'ida ya ninka masa. Daga nan har yakan kai miliyan 1 ɗaya a ninka shi miliyan 1. Ka ce mutum ya tsaya ya yi jaruntaka, ya sadaukar, ya ɗauki mai yake da soda, ina da irin wannan ikhlasi, ya kai sadakan nan inda ta dace, a yi aiki ta inda ta dace. To kaga in ya ba da tirela ɗaya na da tirela miliyan 1. Tirelan siminti miliyan 1. In taki ne, tirelan taki miliyan 1. Kai, ina ma ko za a samu wannan takin a Najeriya? Sai da takin bature. Shi ma kuwa sai ya girgiza ma'aikatan taki. Inda ya saye da za a kai wannan takin Kano biliyan 1 za a kai musu, mutum ɗaya ya saye shi je kai shi inda zai kai shi. Kaga Kano bata san an yi ba. Ko lokal government bata san an yi ba, ya saye shi, ya saye na wannan, ya saye na wannan, ya saye na wannan. Duk an raba wa bayan Allah su je su noma dukiya su dawo da ta ɗakin Allah. Yadda ya ce ina inda za a samu mutane, sai a fara da kaɗan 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 kaɗan, wanda aka gani Allah na kallo, jama'a ma na kallo. Ina ne wanda za su ba da rayuwarsa, ga gona suna da ita, ko ku ba su taki ko ku ba su taki, suna ci gaba da nomansu. To kana iya ka ce to da Allah ga jari na riba. Ga jari na ina son zan zuba a wannan noman. Sannan kuma a samu masu tsare amana. Aya ta 262: allazina yunfiquna amwalahum, masu bayar da dukiyoyinsu fi sabilillahi. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan. Thumma la yutbi'una ma anfaqu. Ba su bin bayan abun da suka bayar ɗin nan mannan da gori. Sun ciyar wannan, kaga ba su biyo da gori ba. Nan ni na ba ku fili masallacin nan, nan ni ne muku kaza kaza ɗin nan. Wannan to mu ba mu ka ba, ba Allah ka ba, goranta masa da kyau.
A kullum ni nake yin kaza, a kullum ni nake kawo, sai ce maza goranta masa da kyau. Amma ka san baka da lada, za ka ji sakamakon mai gori. Wanda ake so ka ba da ba san ka bayar ba, ba san wanda ya bayar ba, iyaka ce a ga abu na tafiya. Alal munfiqi alaihi, akan wanda aka ciyar din. Na mutum ne ko na fi sabilillahi ne. Ka taɓa jin ran da Usman igori? Allah ma ya tsare Usman ba zai yi ba. Bi qaulihim masalan qad ahsantu. Kawai fa ba kawai ba ne ba, kada in ridda. In ka ce na kyautata wa wannan masallaci, ahsantu, na kyautata, ni na yi musu dake, na kyautata, na ɗauki nauyin rodinsu, na kyautata, na ɗauki nauyin tayil ɗinsu, na kyautata, na kyautata, da ginin ya tsaya na ƙarasa masu, na kyautata, na kyautata. Annan ne kake ce masa ka kyautata? In an ce ka biya ladan numfashi da ana sayarwa, ba a ma sayarwa. Ko da ana sayarwa a ce duk wani numfashi ɗaya 1,000. A rana kana numfashi 24,000. Bai kaga daga nan kuɗin za ba su ƙirƙuwa. Kaga 4,000, 24,000, 1,000 sau 24,000. Me? 24,000. Miliyan 24. Na rana ɗaya. Shekarar ka nawa? Aka dole ga 30. An ce ma 30 kai shiru kuma kan haka. To yanzu sai a nemo na shekara. Na shekara a samu ainihin nawa kuka ce miliyan 24. Da sau nawa na wata ko? Na wata ɗaya. 30. Ai calculator bai ɗauka. Daga na wata ɗaya sannan ka samu na wata 12. Daga nan a ninka shi sau 30. Sai dai mu yi dariya. Wanda ko dariya in muka yi a wannan ya nuna ba mu san mutuncin kanmu ba. Ba mu san ma waye Allah ba, ba mu san ɓarnar da muka yi ba, ba mu san ta'asar da muke cikinta ba. Don ai ma irin wannan kyautar da ta gagara, ya gagara ku? Ha? Ba ɗaya? Eh?
Miliyan 220.
Kai da Allah bai girgo ba.
700.
Miliyan 700.
Na yaushe, na shekara 30?
Na wata ɗaya.
Na wata ɗaya ko? To wata ɗaya sau 12. Shekara ke wata da wata 12 kenan. Daga nan kuma sai a yi na wata mai yake da suna ya wata 12 ba shi ne shekara ba ko? Shekara sannan a yi ta sau 30. Kai ai kalkulantar ba zan ɗauka ba inda masu ke ina so sai irin wani irin su injiniya ko shi zai buga buga je kai malam ba ta ɗauka. Sai dai za a ba shi je haɗo da barbaron da baruna. Bai girguwa. Ya gagara ku.
Miliyan 86 da
Na shekara 30 ne?
12.
A wannan 12 tukunan ko biliyan to shi ne ake nema sau 30. Ai sai an kai gaya ba da ba su ɗauka ba. To yanzu misalin ka dubi misalin abun da numfashi da ka sha ne ya fi na biliyan, triliyon ma. To yanzu kai ne za ka je don ka je ka gina bukka ka ce ku shiga ku yi sallah ka ce na kyauta. Ka gane min hanya. Ka ce na kyauta wai a kaddara ma da za a sayar da numfashin to ba a ma sayar da shi. In naka ya kare shi kenan tafiya lahira za ka yi. In naka ya kare ko da wannan oxygen da za a sa maka ɗan sauran da yake ɗan fita ɗan sauran yake ƙarasawa Amma yadda aka yanka ba ƙara. To shi ne ka kawo rodi masallaci kana can na kyautata rodi biyu na kai. Sai lallai ba wannan jahilci. Ai gaskiyar magana ga me muka yi in ka kwatanta abin da Allah ya mana, kuma numfashi kawai aka yi magana. Ba mu san menene sirrin ido ba sai mai ido yana mana bayani. Ba mu san sirrin kunne ba sai mai kunne yana mana bayani. Ba mu san sirrin ciki ba sai likitan ciki na mana bayani. Ba mu san sirrin fata ba sai likitan fata na mana bayani. Sannan kuma kai ne mai cewa ka kyautata. Ka kyautata wa Allah, to shi kenan ba ka san sakayya kyautatawa kai ko kana neman sakayya. Kyauta da neman lada. Ai da za ta kai a daddatsa ka gutsun gutsun ba za ka biyan abin da Allah ya ba. Ka ce a san ka kyauta. Kun ganin maganar da nake cewa na yi ƙoƙari ko mun yi ƙoƙari ta taso. Kaga ƙoƙari fa abin da ba a saka ba ka dage kai abin da ba kowa zai iya yi ba shine kai ƙoƙari. Wa anfaqtu alaihi kaza. Na kashe masa kaza. Idh man anfaqa fi sabilillahi, wanda ya bayar da dukiyarsa don ɗaukaka addinin Allah, idza manna ala Allah, in yayi gori wa Allah bai da lada.
Ina ce idan manna ala Allah.
Idza manna, akwai biyu min din biyu ne ko muna mu ɗaya ne. Idza manna ala Allah ina na ba zai ƙara ba a rayuwarsa, to Allah zai gafarta masa. Wala ba idza manna ala Allah.
Wala adan, sannan kuma ciyarwa ba cutarwa. Kai, Allah ka taimake mu, yan ayyukan da ba ka su watsi. Don dai ka duba abun da aka din malam, sai ga mutum ya watsa shi ta wata kwana. Sai dai Allah muna gaya maka masu rauni muke, karatun ma yanzu muka fara. Don muna yi wa wasu dariya, muna yi abun dariya. Mun gaji addinin nan, amma mu ne aje halun nasi a addinin nan. Muna tutiya mun yi karatu, amma za ka ga karatun mu fi jambin mu fi jambi. Karatu ba a sashi a aikace ne ba, karatu ne na a karanta, a iya karantawa rau rau rau, a nuna wa jama'a mun san kaza. Ina kaza yake, ina littafi kaza, a ɗauko a kawo, amma ina aiki fa wala. Idan je wajen aiki fa babu abu a ƙasa. In muka je muka nuna abun da muka yi, kunya za mu ji. Wallahi kunya za mu ji. Kamar lokacin da muke da kwakwalwan aka waye gari muka yi buhu 80, sai aka ce ga mace ta yi 300 wa addininta. Muka yi shiru. To yanzu mun daina kwatantawa ma saboda kan mu tozarta. Nema ma mu nemo ga abin da ya ce ba mu iya yi saboda kan mu kunyata. Wala adan bi zikri zalika, da ambaton wannan, fi ma yu'zi bihil muslimina, da abun da zai cutar da musulmi. لأن الموضوع دم موضوعنا هنا للجهاد. Ana maganan daga kalmar Allah din jihadi kawai ake magana. Dole musulmai a tara kuɗi, a tara kuɗi, babu ranar ci. Wanda yake jira za a yi lissafi in wani abu ya rage a raba wa jama'a, ba dai a wannan zamanin ba. Yaushe ma ka tara kuɗin? Dole mu tara, mu tara, mu zama addinin mu na da filaye. Na da filaye in za ta kai ce kayi masallaci kaza da masallaci kaza ku kashe shi a haɗu a yi guda ɗaya na kirki. Masallaci kaza da masallaci kaza matsala ku ci ne. Ko su da kansu imani shiga sai ce to gaskiya mu dai ga masallaci kaza a mayar da shi abin da za a mayar da shi, za mu koma mu tare a wuri kaza. Limamin masallacin ba yana son na bari ya ci gaba da limanci wancan a limanci na bar limanci. Na'ibi ba yana so da yadda da tsiya sai ya je to can masallacin wancan za su sauka. Su da kansu su ce kai jama'a mu ma haka, ko kuma ina mutuwa ya san da ba shi ne zai dore ba, za a nemi wanda ya cancanta ne kawai. Al'amura a samu a miƙe, ko yanzu ana faɗa sai ka ji kunya ka abin da suke faɗa kansa. An neme ni mu yi sulhu a wata makaranta, bayan fa zan yi sulhu sai aka waye gari malam an kai kotu, an riga an kai kotu. Kotu kuma da suka ce a'a to ai an kai maganan wurin algarkawai ya sulhu, alƙali ce a'a a'a ku koma ya muku sulhu. Ba za a saurari wannan shari'a ba sai na ce a ci gaba da sauraron ta. Ne kuma da bai kwakwaf muka tashi da lauya kwakwakwakwakwa tsakan dare muka je. Aka nuna makaranta kaza yanzu ita ce a barandan nan, makaranta kaza ita ce a kangon nan, makaranta kaza da suka watse suna a can wuri kaza, makaranta kaza kuma ga su can wuri kaza, wajen kashi uku ana bala'i. To ina fulotin naku, fuloti an sai fuloti. Ko miliyan nawa ne amma an ba da 600, 600,000. Miliyan wani abu ko biyu ne amma an ba da 600,000. Shi kansa to bai yaushe za a zo maganar gini. Ga kafin a gina an rabu gida biyar. Na kalla na je sabon fulotin ɗin da aka ce an siya, shi ma na je na ce to Allah ya sauƙaƙe. Lauya ku ci gaba da shari'a. Ba zan iya ba. Sulhun ba zan iya yi ba. Wa zan ba, wa zan kora, wa zan ce ya haƙuri, ko in tarkata in ƙwace in ce ya zama nawa, ni ma in na ƙwace wannan ya fi ƙarfi na. Ko tara shi aka ce min ga wannan duk ba masu je ka gina. Zan ce wannan na gina wannan na gina tsiya wa kaina. Ko in nemo taimako to malam za mu gina maka mu baka, shi ce na gode don Allah a gina ba wuri. Ni ban shirya faɗa ba, don Allah ku rage min. Ina so dai zan zauna in karantar da abin da ya sauƙaƙa, amma ban shirya faɗa ba. لأن الموضوع هنا للجهاد. لهم أجرهم لا تنسنا غريس ثواب إنفاقهم عند ربهم ولا خوف عليهم. Idan suka je lahira babu taraddadi gare su.
Domin can an riga an shirya musu can, ba kawai da zuwa sai aljanna ba, a'a, babu tashin hankali ne mai sunan tashin hankali. Amma kaga Sa'adu bin Mu'azu sai da aka matse shi, a Sa'adu bin Mu'azu bin Sa'ad ne ko wani ne?
Sa'ad bin Mu'adh.
Eh?
Sa'ad bin Mu'adh.
Wanda aka matse, wanda yi al'arshi ta motsa.
Shine Sa'ad bin Mu'adh.
Wanda al'arshi da ya mutu sai da ta kaɗa. Aka ce ba lafiya. Sai ga Jibrilu. Me ke faruwa a duniya? Ya ce ba sani ba. Me ke faruwa? Ishe su al'arshi ta motsa. Kuma an tabbatar da sabon kauni ya mutu, ka tashi ka nema. To na san dai Sa'adu na kwance a masallaci. Ya taso ya ga masallacin Madinan nan ya ɗike da mala'iku. Kaga zaman mako wurin gawa ba a magana, shuru. Da ya tadda su suna hira. Tsit. Da ya matso, wannan mala'ika ya matsa, wannan mala'ika ya matsa. Wani mala'ika ya tashi can daga wurinsa, annabi je kusa da shi, ya ga jini ya kwararo daga cikin tanti. Ce to Sa'adu ya mutu, daga sama aka sanar da mutuwan shi. To saboda kana amma da aka sa shi a kabari annabi ya je ɗauke kai. Saboda kawai ma kabarin ya latsa shi. Mutum biyu ne kaɗai aka ce kabari ba zai latsa su ba. Ya ɗauke kai sannan aka saki. To malam, da yadda za a yi fa mutum da bai je lahira nan ba.
Malami yayi aka matsa shi. Saboda me aka?
Me bai ba Allah ya yi matsa shi kana tambayar me zai cuce shi ne?
A wai saboda falalar da aka faɗa ta sa.
Ba falala, duk da falala mai falala za a ƙyale mutu, Allah ba aka ce. Matsewa ba ka ga Bakar ya mutu ina kuka ba. Aljanna nawa aka masa albishiri. To sai a ce me yasa kake kuka? Sai ce ba ka da hankali. A inda zan je. Kila wani ce ya fi wa'azu daraja, Sa'adu din daraja. Shi mai wanda Allah shi ta motsa aka yi masa haka, yaya kai? Yaya ni? Yaya kai da me za a tare ka? An ce kowa sai an matse shi. Wani za a matse shi a sake shi, wani an matse shi, an matse shi kenan. Jama'a da ake gamu. Ai ba ka da sanin sai ran da aka masa wannan. To domin wasu za a ɗauka kila mutum ya samu wannan albishir ɗin shi kenan. Lahira ba shi kenan ba, ran da za a ce shi kenan in ka tsallaka ka shiga aljanna, to ran nan ne fa shi kenan. Amma aiki na kwance a gaban maza da mata. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Aikace aikacen da suke Allah ba zai rusa shi ba. Tunda duk wanda zai mutu yana wani aiki, yana da abin da don ma za kaddamta lidinillahi, to har ka gabatar da wani abu kana jin tsoron kar ka mutu ya tsaya. Da yanzu ni tun da ina baƙin cikin abin da zai faru bayan na mutu. Aikin da ake da bukokin nan da ake wanda ake riƙe da su. Ina roƙon Allah ya kawo wanda zai riƙe sama da yadda na riƙe. Ya ma da tashin hankali. In ka je ka ga yadda ake gudanarwa sai ka ba wanda ke yin aiki saboda wurin ya ɗaukaka illa ƙilla. Illa shirzima. Sai magana annabin nan da ya ce duk wani mai jama'a to ƙarshen ta a 100 kana da ɗaya. To wai a wannan zamanin a 100 mako za ka samu ɗaya? A 100 fa mutum 100 in ka tara ɗalibi 100 to ɗaya ne naka. Sauran 99 ba tare da gaske ba. Nawa 70 kenan ko 80 sai 90 ɗin da tara daidai na yi. Duk ba sa tare da kai. Kama suna jira ne yaushe za ka kwanta dama. Sun san aji.
Kamar misali na yanzu kana da mata ka tsufa, kowace kawai abin da take kallo ya za ka mutu. Idan ta mutu kada fa kai banza banza kawon ajiye ma takardun gida kaza. Saboda in ka a zuciyarta tana da bai ta tunanin da haka in ka mutu wannan takardun ba wanda ya san da su. Sai ita. Kada zaune da barayi. Ta bakin wani bawan Allah aka ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi lokacin da ake gini aka zo aka ce kuɗi sun ƙare da shi da daraktan jami'a ta musulunci wannan ba ko ku gane ko ba ku gane ba, aka ce wani malai ce to a je a nemi kuɗi, a je a wurin bayan Allah nemi taimako. Suka fita sai kira shugaban makarantar ke zo ga wannan je ka ci gaba da aiki. Sai ce me isa mu da yawa ka ba da kuɗin ba ka ba da a gabansa ba? Sai ce in an bayar cinyewa za su ba za a yi aiki ba. Sai ce to me isa za ka zauna tare da su? Ice kai ka kawo min gidan su kore su. Wanda kai baka ganewa. Kaga mutane akwai wanda zuciya su wanke take, wanke take. Ka ce masa gashi je ka ci gaba da aiki kafin su wayancan su kawo abin da su kawo, kada aikin ya tsaya. To aka ce a gaban malam an yi haka mu kuma suwa sai gyaran Allah, tafiya ta yi tafiya. To don haka nan idan ka mutu kana ta tunanin waɗannan abubuwa, wai ko wannan wurin zai ci gaba, wai ko yaya ne zai ci gaba. In an zubar da butoci sai ka ɗaya musu. Idan aka tafi aka kowa zai tafi gida yi bacci abunsa ba wanda zai tuna bari ya rufe masallaci. Kaga makaranta rufe tana nema ya gagara. Kaga yau Kabiru bai da lafiya gaba ɗaya duk makarantar an banta buɗe, duk da dai akwai wanda ya ce to bari in fito in je in kulle. To yayin da aka ce na wa'anda suka kawo suna ba kowa kawai harkan shi harkan da ke gaban shi ta ishi shi. Akwai principal, akwai shugaban jarrabawa, akwai wane ne ba abin da sai wani yaro ƙarami da bai da mukami ma kwata-kwata a makarantar shi ke bi ya rufe. Kawai yana rufe ne a matsayin ana sama da shi. To me amfanin shugaban makaranta? Tsakani da Allah ya kamata a sallame shi an kawo ni. Tun da bai san ana rufe makaranta ba, yana nufin ni yanzu ne zan tashi daga nan in je in kulle makarantar kullum da safe in an zo in ɗauki makulli in je in buɗe musu makarantar. Ni fa ba malami ne a makarantar ba, na sallame makarantar kwata-kwata, da so samu ne ko leƙa ta ba zan leƙa ta ba, idan ruwana da ita su ci gaba da gudanarwar su, amma ina dubawa ne in ga yaya. To makarantar da bata kai su rufe ta ba bayan an tashi. Shugaban bai da imani ko kuma bai da sanin aiki a matsayin shi na shugaba mai amanan da ba zai je ko ina ba sai an ga an rufe, ko da wani ya sa sai kai in gama kulle zo ka je ka rufe makarantar. An kasan shi yayi. Kuma kana da iko ko ba 'yan makarantar nan ba, yana da damar da zai ce kowa ya gani na hanya yaro na wuce ce kai zo ka je ka rufe makarantar. Zai je makulle. To amma kuma makullin ba na sana a hannun wani yaro yake. Shi kuma mai yaron da za a ce yau kai ne principal, wai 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 wai, da sai an ji labari, da an ji dambe, da an ko da za a yi dambe ba, amma fa da an surutu. Ko mukami daga baya ba na aka dawo kalle shi ne mai rufe makaranta. Da makullai na hannun Abbas, Abbas shi ne mai lokacin yana makaranta. To da aka gama makaranta za mu neme shi ba za mu same shi, ya ce a'a to yanzu ba zai yiwu ba. Kaga ka riƙe makulli kana can makarantar kana na ai za ka dinga musu tsulla tsulla ya zama ka can babu makullin ya ba da. Shehu ya kama yayye yayye, Shehu ma bai da mukami. Shi ba ta zo ta tsaya aka yi abin nan dole dai makulli koma hannun yara. Yan ko ba ka baka an same ta buɗe. Kuma da yara za su shiga ciki su hau kan benci su yi tsere a kan benci, wannan yi bi wannan babba babba a ga wanda za a kama a kan benci su yi gumi suna yi ba mai shiga ce me ya haka. Kowa ba tashi ba ce ba.
Za ta yi gobe. Za ta yi gobe. Tun da kowa yana da ce to ai in an tara kuɗin ba a bani. Tun da ko ba a bani shi kenan kuwa mai tara kuɗin wanda ake ba shi kuɗin ya zo ya yi. Ba komai zai yi iya rayuwarsa. Shi isa wani lokaci maimakon Allah ya ɗorar da abun gaskiya da za ce ya Allah ka kawo mai ɗorawa, sannan kafin ya zo Allah ka karɓi aiki.
Amin.
Allah ka yarda da mu, shi zai sa ba za mu bari ba, ba za mu ja da baya ba, za mu yi menene ba. Wancan hadisi bai ce idan za a tada alkiyama gobe kana da tabbas, ko a'a jibi kana da tabbas alkiyama za ta tashi jibi, ga nan ƙasa kaza ta rubuta, ƙasa kaza za rubuta, yana tafiyan ko wuta na tafiyan kilomita kaza, kafin kilomita kaza jibi wuta za ta zo nan. Kana da lambunka da ainihin kana da timatir, je ka dasa shi. In ka ebi irin ɗin maza ka je ka ba da ruwa a lambun ɗin ka dasa shi kafin jibi. Kasan dai ba zai yi kai ba a tunanin ɗan adam. In ta tabbata alƙiyama ne shi kenan kana da ladan da shi. In kuma ta zama bata tashi ba kiyama, kaga kana nan zaka ci gajiyar abunka. Don haka in kana aiki ka daina kallon wani, kalli Allah kawai. Tun da kai ka san akwai Allah, ka yadda tabbas kana da yaƙini akwai Allah, kana da yaƙinin in an mutu za a tashi, ka gamsu, ka ga dalilai. To don haka za ka ci gaba da aiki. Ba kana aiki don ka ci aikinka ne ba, ka ci gajiyar aiki ne ba, kwata-kwata kana aiki ne don Allah da imalu sai Allah akan wannan ƙa'ida za ka yi aiki. Ko da kana kallon ga wannan yana cewa in ka mutu za mu, in an ka mutu ga yadda za ka yi wannan kanka in Allah ya baku ko da Allah bai baku ba. Tunda duk abin da kake sai ka ce ai, sai ka ce ai, sai ka ce ai, ba alamar ƴaƴa za su gaje ka. In ana magana ƴaƴa ba ƴaƴan da ka haifa a cikin ka ba, wanda ka koya musu ko ka taso yaran da ka ɗauko ka lalle ka koyar da su a gaban ka, to su ne suke huta kamun ka huta. Kuma ko an ɓata ba ko a cikin mutum za ka ga benci ya karye, ko a fiskar mutum ba za ka ga zuciyarsa ta ɓaci benci ya karye ba. Marfi zai karye ko za a karya shi, ko a fiska ba zai nuna zuciyarsa ta ɓaci ba. Sai dai zo da dariya ma da annashuwa da walwala, ai min je ka wannan marfin ya tsage tun da nake ganin ya kusa karyewa, ni dai ina kallon shi l l l l l, ai gashi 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 ciki wannan rahoto ne. Kana ba ni rahoto kana dariya an yi asara. Ai da ya dace kafin ka ɗauko wannan marfin ka zo ka same ni kana kuka, marfin Allah ya balle, yara sun ɓalla shi, ni kuma na yi sakaci ya ɓalle, ban ga wanda ya ɓalla ba. Ko don darasi ya kamata matsa musu su biya shi, gobe an sun samu nasu sa riƙe da kyau. Kuma sannan duk wanda aka ya zo kai zai ce ai wannan sakaci ake a baya, a yanzu ba wanda ya sai ɓata wani abu. Malam nan ba ka sa fanka a makaranta ɗin da sauransu. Malam ni ne zan tashi kamar yanzu ma fanka zan je fanka na nemo makullin je in kashe. Na ce shi kenan an gama. Ni ma na ɗan iya kaɗai na tsinke wuta. Kuma ba za a mai da ita ba dai na rayu. Wurin a bashi haka zama haka fi dace da mu. Bai dace da mu yanzu da za ka zo da AC ka ce za ka sa makaranta ce ba za a sa ba. In kai baka san mutuncin kuɗi ba ni je ka kai wata makaranta. Amma ni ba za a sa wata AC ba. Don ba mu kai mallakan AC ba. Ciwon kan wanda bai iya rufe ƙofa ba za ka je ka sa masa AC. Ko kyauta ba zan karɓa ba. Duk kuma zagin da za a yi. Ga wannan yanzu zai gyara makaranta sai ce bar mana ita haka muke son ta. Ya kace in kuɗi kake da so za ka yi wani aiki ka zo mu nuna ma aikin da za ka yi. Muna da ayyukan da yawa, muna da fulotoci. Ga gidaje muna kallon su in kana da kuɗi. Muna kallon su, muna buƙatar su shigo cikin masallaci. In muna buƙatar gidaje su shigo cikin masallaci, me za mu da AC? Mu a zamanin mu mu zo zamanin AC ba. Illa kawai ma'aikacin gwamnati a cikin mu ka kaje sa aka buɗe ma ofis da AC a cikin sha AC ka.
Amma muna ce maka maza ka dawo. Kar ka saba da shi da kyau. Amma yanzu an baka mukamin ka ya baka shaƙe sun ka ba haram ne ba. Mu ma kaiwa ne ba mu yi ba. Amma kaiwa ya za ka bar wurin. Kana bar wurin ka da cikin mu. Mu zo mu koma don haka kan ma ka yadda ka saba don kada ka wahala. Ba inda za ka je cikin mu za ka dawo. Fil akhirati. Qaulun ma'ruf, jama'a, kyakkyawan magana. Nasiha lillahi. Ka yi wa mutum ka faɗa masa abun da zai masa amfani, abun da zai ciyar da shi gaba, wanda zai gaya maka don Allah abun da zai ciyar da kai gaba. Ainihin wali rasulai don i gaya maka don manzon Allah, don saboda annabi ya haɗa ku. Wannan sai ka wuce khairun min sadaqatin yatabauha adha. Ba ku ji ba, ba ku gane ba, ba gane ba kai. Ka faɗa mutum abin da zai taimake shi. Yanzu misalin aka ce kamar ga ka da ƙoƙari ebo yara daga garinku. Yanzu ka ɗauko yaro ka yi masa yadda zai samu yi karatu, ko da maman shi za ta biya masa, baban shi zai biya masa, kai kuma ka yi abin da zai haɓakar da yaron nan ya yi ilimi mai amfani, ya zama ya goge har ina amfanan mutane, ya fi kai sadaka kai goge. Kaulin ma'ruf. To wannan ba shi ba kaɗai bai tsaya a yaro ba. Akwai mutumin da ina yin abu kana kallon sa in yi sai ya asara, sai in yi sai ya asara. Cewa ne kakan yi kaza ka yi asara, kakan yi kaza ka yi asara, amma ina ganin ga dalili. Ka daina yin kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ba ka burma shi inda zai zama halaka ba. To kuma yin sa a yi biɗin na yi nasara, kaga ƙaunin ma'ruf. Maganan alheri khairun min sadaqati yatabauha adha. Akwai masu fasaha a cikin barkatai suna nan, sai in kai kaza ka haɗa kaza za a samu kaza, in kai kaza kai kaza za a samu kaza. Sai dai akwai waɗanda za su dinga tsarawa kawai ba su san ba, sun iya tsari amma ba su san tanfizi ba. Da wannan mai dabaru da dama dabarunsa bai jarraba hanyar ba, kai ku ka bi hanyar ka ga hadarin da ke ciki. Shiga fata malam ka bi wannan hanya ne ka ga an ci nasara, hanya kaza ba alheri a cikin ta kwata kwata, kuma tsaya ka ji dalili. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. To ai ga jama'a da yawa kai, jama'an da suke kai da yawa ɗin sun ci nasara a hanya. Gaskiya ne ga jama'a nan barkatai akai amma sun ci nasara. Ka kuma su ci nasara ba, to ka kuma ka bi wannan hanyar ba. Magana mai kyau, magana mai kyau ita ce mai amfani, mai amfanarwa. Khairun min sadaqati yataba'uha adha. Sannan na biyu wa magfiratu, zaman kansa yake yafewa. Mutum ya cutar da kai, ka yafe masa, khairun min sadaqatin yataba'uha adha. Mutum ya ci kuɗinsa, ya kasa biya, ka yafe masa, khairun min sadaqatin yataba'uha adha. Shine yafewa. Ku samu saɓani ga mutum ya zo fulotinsa zai gini sai ya shigo maka da ƙafa ɗaya. Wane ka shigo fulotin na wani ban shigo ba. A ɗauko masu awo, aka ɗauko masu awo, tabbas ka shiga gidansa da tako ɗaya. Sai ka ce to shi kenan ka ga na tabbata wurina ne, to na bar ma. To ya fi sadakar da aka bi ta da buri. Tsakanin gida da masu gida aka samu haka da dama, tunda duk kilolin nan namu da dama shi ya san ba bai san kan fulotin ba, amma yana ɗaukar kansa ya iya. Tunda magini ne, magini ba masanin filaye ne ba. Na haka duka filin ka ne, na haka saboda Alhaji ji daɗinsa sai ya sa ka ka shiga kan hanya, ko ya sa ka ka shiga fulotin wani, ku dinga tsiya a tsakani. Shi ko bai san wannan ba layinsa ne ba, kowanne mutum ku bar layinsa. A ɗauko ɗan sobe wanda duk anguwan ya san faɗin filotin kowanne filoti, ya san iya kowanne daga wuri kaza ga yadda ke gashi, amma gashi a wani ne ya ɗauko ya fitar ba da filoti. Amma ka sake firkilolin nan za su fitar maka da filoti malam, za ka tsakiyar hanya zai na shiga gana haka da filotin ka nan dai kana da haƙuri ka bashi.
Allah ya baka da amma duk nan fulotin ka ne. Kaga an matse hanya, an matse hanya. To lokacin da mutum ya shiga irin wannan lamarin din, lokacin kafin ya san zai gini, ya ɗauko ɗan awu tukuna, ya zo ya watse masa fulotinsa, wai ka gafarta masa, ce ba komai, na yafe ba, khairun min sadaqatin yatabawwa adha. To yanzu a cewa cikin mana kowa ya kawo nashi. Ma'ana wanda aikin irin wannan taimakawa, yafewa, a cuce ka ka yafe, ga bugo misali kamar irin wannan. Kai dare yayi, an gaji. Amma dai ka gane magana, ka je ka dinga bugawa.
Akan kalam, kaman wanda ba musulmi ba, sai aka yi mu'amala da shi sai ya cuta. To za a mai masamaha ko?
Shi ne mana musamaha, duk musamaha ne, ai dama akan yi musamaha wannan ba mata da ko don dalilin ba musulmi ne ba, ai masa musamaha, amma ka bi shi ya tabbatar da rashin gaskiyarsa tukuna. In ka kure shi ka tabbatar da bai da gaskiya, ka san baka da gaskiya, ce to na bar ba. To amma wannan ai duka irin nau'in na baya ne. Mai wanda ba musulmi ba, ba cewa aka ce a cutar da shi ba, a yaƙe shi da ƙwaƙwalwa, a yaƙe shi da makarimul akhlaqi. Ai su suna yaƙan mu. Irin wani makarimul mai haɗari malam. Duk inda suka ga mutumin kirki, ina jin akwai wannan ba riƙe maganar da kyau ba, da zan faɗin jaddada masa. Wani ne ya same shi a ofis, sai malam ga kuɗi kaza, ga kuɗi kaza. Eh, an ne yana zaune a wuri, ya ce je ka sami a loka, je ka buɗe abu da ya ce a to ka ƙirga ka gani, ya ce yadda kake jin kana da wannan ɗan gemun kana da gaskiya, ni ma na yi imani duk abin da ka sa ko ba su cika wani yafe ba. Ka je ka buɗe ka sa da kanka, ka sami su a ciki, ka rufe ka wuce. Ko ba su cika ba na yadda da kai. Yadda kake ganin kana da ɗan gemu, tun da ina sama da shi sosai, yadda kana da ɗan gemu kai mai gaskiya ne, ka ɗangale wannan ka kai mai gaskiya ne, to ni ma haka. To aka samu tare da kai aka samu cuta nan, ai wanda ko cuta ka cuci musulmi ma ya fi ɗan dama dama da irin wannan.
Assalamu alaikum.
A samu anna guda kaza musulmi nunke su za zama annan da za su ce ba su yadda da wannan ba, su ba su karɓar cin hanci. Sai musulmi ya ce a ba mu kawai. Allah ke ya tattauna irin wa'in abubuwan. In mun je wajen aiki kai dai ka gamu a masa, to mutum nawa ne masu je karatu? Ballantana a je wajen aiki aiki. Yanzu ana don yanzu da haka ake yaƙi. Ko ni wani ya zo ya yaƙe ni har cikin gidan, amma bai cire, na ce masa ce irin maganan nan, ina neman gona, an ne na ce ya za a yi samu gona? E wajen ina ne? Ya ce na ce wajen wuri kaza, ya ce a ya buga wa can take aure na ya ɗauki ya buga wa wannan shugaban ɓangare kaza na local government, ya buga masa, ya buga masa, ya ai nan wurin wanda za a tambaya. Kawai sai ya je ya ce je wajen ɗan uwanka ne a wurin wane. Ya zai maka, kaje ka same shi malam. Amma da Allah sa ya kullu a ɓangaren su take za a yi min abin da. Amma yanzu tun da ya samu ɗan uwansa, ɗan uwana ne, ɗan uwana shi ba zai iya masa magana ba, akwai tsama a tsakaninsu. Da ka nan je samu ɗan uwana da kaina. Ya na ƙyale magana iya nan ilimin da nake son samu na samu.
Assalamu alaikum. Al'afata shi ya kasance ɗan uwana ko abokai muka haɗu muka tara kuɗi aka bani ajiya, shi da wani ya zo ya kwashe wannan magana ba magana ya tuba wa zai.
Aka baka ajiya?
Eh, na kuɗi kamar na Allah ne ko masallaci haka ko makaranta.
Ai za ka biya su. Ai dole ka biya. In ma baka biya a duniya ba za ka biya a lahira.
No, idan na gan shi shi ba shi zan takura mai shi ya biya ba.
Eh to wannan ya rage naka, amma dai farko masallaci ko makaranta ka ba su kuɗin su tukuna. Kana nufin in ba biya ba kai ba za ka biya ba? Bari su taka ka da kyau masallaci. Ka in ka ga dama ka bashi, in ka ga dama ka kuɗin ka. Ai ka kwana ka tashi dole bai dawo kanka. Yana ce mai sun tara kuɗi aka ba shi ajiya. Kuɗi masallacin da kila suke ko taro ko sisi ko menene irin ko na makaranta ko dai na wani aikin addini. Shi kenan aka ɗauki ajiya aka ba shi sai aka sace. Ha yanzu ka kuɗi kawai tukuna kafin magana komai ba kuɗi. Ni zan ba da damar lallai a tatse ka da kyau. Ina kallon ɗauke kai na haka. Ba su kuɗin.
Shi ko na yan uwa naka ka neme su. Amana aka baka naka nan masu kuɗin. Ba magfiratin. Ai ma'ana satarin rufa asiri a auratun mai yake da magfiratin yafewa sataru auratil mu'minina rufa asirin mu'minai khairun min sadaqatin yataba'uha adha. Bil manni ainihin da gorantawa wa gairihi mimma yusabbibu adraran abunda zai haifar da cutuwa alal mu'minina. Wallahu ganiyyun, Allah wadatacce ne an sadaqatil ibadi daga sadakan bayi. Li hifzi dinihi halimun yana da haƙuri bi ta'khiril uqubati anil mani, jinkirtar da uquba daga mai gori wal mu'zi da mai cutarwa. Na yi kaza, na yi kaza, ina ga ya isa haka. 20.
26.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.